A baya shi Khalilu da ya roƙa sai a yi. Wajnubni wa bani an a'budal asnama, Allah ka nisantar da ni da 'ya'yana kan bauta ma gumaka. Wannan roƙo yayi sai aka yi mashi, amma shi manzo Allah ba roƙo yayi ba. Sai kawai Allah ya ce mai inna ma yuridu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tatahira, sallallahu alaihi wasallam. Can sai Allah shi Annabi Ibrahim yake ta Allah zai atamu an ya gafara li khati'ati yawmiddin, ina faɗan Ubangiji na zai gafarta min zunubi na ranar alkiyama, ala haddin damai, ina tsammani. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai liya gafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. So shi habibi ne, shi habibi ba sai ya roƙa ba, sai dai a mai abu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ko khalilu za in ya roƙa to za a mashi, ko shi za a mashi. To haka dai a Allah tabaraka wa ta'ala yake maza Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai ya roƙa ba, sai Allah ya bashi abin da wani annabi ya roƙa, sai a bashi shi ba tare da ya roƙa ba. To wannan Allah ne mashi, amma Allah tabaraka wa ta'ala babu wani abin da zai mashi dole. Inna Allah ya fa'alu ma yasha, fa'alu lima yurid. Shi ke aikata abin da ya so, abin da ya ga dama ya aikata cikin bayan shi ya aikata, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da abin da Allah baya so to maza Allah baya san shi, sallallahu alaihi wa sallam. Ko hadisin Bukhari na Aisha, maza Allah bai taba ɗaukar fansa ba, mata sala ala mazalatin zulum haiya, bai taba ɗaukar fansa kan abin da aka yi mashi ba. Wala ya galu ala nafsi, bai hushi dan kanshi, illa an tutuka muharimullah. In ka ga ya hushi to an tabo Allah. Ta ce in ko aka tabo Allah to ya fi kowa hushi, sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa hushi in aka tabo Allah, ya fi kowa hushi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A san maganin za a riga gayawa ko musamman masu wanda ake cewa ko a je maulidi irin haka na a ce mu ce wani abu saboda rashin malama, saboda rashin, saboda babu. To a san wace magana za a yi wa manzan Allah sallallahu shi ko manzan Allah aka tabo mai Allah, ai ka gama da shi. To me za ka gama? Ai babu, babu. Girmama manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam, dole ka girmama mai ubangijin shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Na Allah tabaraka wa ta'ala ya ce allazina atainahum alkitaba, su waɗannan dai waɗanda muka ba littafi, waɗannan waɗanda muka ba littafi, ya'rifunahu, sun san shi, shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yahudu da Nasara ko sun san shi, shi manzo Allah, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu, to haka suka san manzo Allah. Yadda suka san 'ya'yansu to sun san manzo Allah fiye da ma yadda suka san 'ya'yansu nan, fiye da suka san 'ya'yansu. Kamar ya rukuna wani wa inna fariqan minhum, sai dai wasu jama'u daga cikin su, su ba duka ba kenan, la yaktumuna al-haqa, suna ɓoye gaskiya, shine sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hum ya'lamuna, alhali kuma sun san wannan shine manzon Allah din. An ce matsakaici ne ko shi ba dogo ba ne, shi ba gajere ba, rawatan matsakaici ne. Sai suka ce a shi wancan wanda ke cikin Attaura ai gajere ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka da suka cancanza sufofin manzon Allah, sai suka ɗan yi littafi, suka abun ga suka rubuta, sai suka riƙa raba wa mutane. To illazina yaktubuna kitaba bi aydihim ko summa yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila wa wailul lahum ma katabat aydihim wa wailul lahum ma yakasubun. Sai suka yi dan littafi Gajere ne, yana da ƙaramar fuska. Duk siffofin da wanda suka cancanza su a cikin waɗannan ɗan takardun da suka rubuta suka raba ma mabiyansu. Amma su oganin sun sani, manyan sun sani. Sha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wani daga cikin shugabannin Yahuda, na mace sunan shi, ya ce wai dan Allah ba ni ne, dan Allah in tambaye ka, dan Allah shi ni ne wanda yake cikin littafin ko wanda aka sauka? Ya diba, ya diba, ya waiga, ya ce duk wani malamin Yahudu, duk wani malami na Nasara, to ya san kai ne annabin da aka aiko, annabin ƙarshen zamani. Sufofin dukkan naka ne ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Salman al-Farisi abin da aka ga mai da ya zo ya gani ko duk ya jaraba ya imani. Abdullahi bin Salam duk waɗanda ya karanta da ya zo da ya gamsu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da gani ya zo shi kenan sai ya imani ya musulunta. So da ya gansu cif tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An ce an taɓa yin ma wani Bayahude ne ya zo Madina bayan manzon Allah ya yi wafati. Aka zo mai da aka zo ya ce yi ba shakka, ya ce ina Rasulullahi din? Aka ce ai ya yi wafati. Ya ce to na da shi ne, dan ya san lokacin wannan na wafatin sani. Ya ce a kawo mai cikin mabiyan shi na kusa da shi. Ya kawo Abubakar, ya sha hawa, ya sha hawa haka, ya ce wannan Abubakar ne. Aka kawo Umar, ya sha hawa, ya taba shi ya haka, ya ce wannan Abubakar ne mai tsawo mai ƙarfi. Haka ce eh shi ne. Haka ya taba Usmanu, haka ya taba Aliyu, ya ce eh wannan shi ne. Daidai ya ce wannan wane ne, wannan wane ne. Shi kenan sai ya musulunta. Ya ce shi ne. Ya ce lokaci ya mame shi da bai suka manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko Muhammadu Rasulullah wanda zai ma ba shi dawa da kufar ko rahama wa bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan wa sima fi man sirr sujud zalika masaluhum fit tawrati. Duk sun fasa na cikin Attaura, duka tana nan cikin Attaura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hide su a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har sun garin an ce wani ya taho mai raƙum shi ya bace, ya biyo raƙumin yana diba yana nema, sai ga shi har Madina. Ya zo da wata rijiya haka, sai wata mata tana diba ruwa don rijiya da cikin rijiyoyin Madina. Ya kalli ƙasar, ya kalle ta, ya kalli ƙasar nan kaf da itacen da ke ciki, sai ce baiwa Allah, ya suna wannan garin? Ta ce mai Yasaribu. Ta ce shi sai ga kamar wata ƙasa wadda wani annabin ƙarshen zamani zai hijira ya dawo na za a yi wani annabi za a haife shi a can Tuhama Makka, amma nan zai dawo, zai hijira ya dawo. Ta ce a wajen nan ya dawo yana cewa shi annabi ne, yana nan garin. Sai ya tafi, ya ce bari ya je in shi ne zai gane. Yana zuwa matsala na cikin sahabbai ya hangai yake na ce ya haita zogar raƙuma kuma ya ga abin nema. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya musulunta. Ya arufuna ku kamar arufuna abna, sun san shi manzan Allah kamar arufuna abna, kamar yadda suka san ƴaƴansu. Ko Abdullahi bin Salam nan hadisin Qurtubi ko da sai na Umar ya tambaye shi, ya ce ata arifu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama ta arifu abna'ika ko waladaka? Ka san annabi Muhammadu kamar yadda ka san ƴaƴanka? Abdullahi dan Salam tun shi ya musulunta, ka san shi? Sai ce ai na hi sanin Muhammadu ne da ɗana, dan ɗana sai dai an haife shi ma nake gane shi, kuma shi ban ma da tabbas an gane, amma shi wannan ko kasan da gani na san ita ce.
Wasu da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko wani mai Yahudi cikin masu zuwa kasuwanci Maka da suka zo kasuwanci cikin daren, ya tashi da sahi yake cewa wannan garin naku jiya ba shakka an haifi wani yaro ne, an haifi wani yaro cikin daren jiya. Wannan yaron a je a gano, ba shakka an yi wani yaro, kuma wannan yaron shine annabin ƙarshen zamani. Yanayin garin kawai dina na rubuta cikin Attaura ya sani, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi sun san shi, annabi ba koyi ba ne. Lahadi 9 ga watan Ramadan, watan azumi, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, na wanda ya daidai da 2 ga watan April, shekara ta 2022 miladiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ta qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar da muka karanta, sanda yana Makka yana tsayawa bainar rukunaini sai ya sallah, wato yana dibar arewa kenan. In nan yana ga ɗakin Allah gaban shi, kuma yana daidai da wannan sakara dutsen ɗin da ke wajen Baitul Maqdis wanda yake kallo. To da ya dawo Madina, ko dai umarni daga Ubangiji ko kuma daga halin shi shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar da malamai suna cewa a umarni ne daga Allah, ko suna cewa a da shi ya yi ijtihadin haka, ya yi haka ne saboda lallashin su Yahudawa su zo su musulunta. Mun sai ga ya dibi alƙiblar da suke diba, to lallai za su ga wannan addinin addini ne wanda yana kamar kusa da irin addininsu. To ya wata 16 ko wata 17, game da yake cikin sahihaini, yana kallon shi Baitul Maqdis nan, wato daga Madina ana kallon arewa kenan, kamar da muka karanta jiya. Amma duk da haka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana sauraron umarni daga Ubangiji. Lokaci yakan daga kanshi sama yana sauraron wahayi ya zo cewa ya dawo ya nemi ƙiblar kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Sau dama wannan addinin Annabi Ibrahim ne, kuma dibar ita alƙiblar Annabi Ibrahim ɗin to zai ƙara jawo wato zuciyar su Larabawa su zo su musulunta. Zai haka zai fi kusa da su musulunta. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke ga mashi kad nara taqalluba wajhaka ya Rasulullah, a taqalluba wajhika, afwan, mun ga jujjuyawar fuskarka ya Rasulullah, fi sama'i a sama, fi sama'i a sama, yana sauraron umarni kan ya juya daga bai alƙiblar su Yahudawa zuwa alƙiblar kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ke ga mishi ila alwahyi yumar bi salati ila alqiblati. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce mun gani, falan walliyannaka, haƙiƙa za mu juyar da kai ya Rasulallah, Ai nuhawwilannaka, za mu juyo da kai qiblatan, alƙiblan nan tardaha da za ka yi da ita, ita ce kallon ita Kaba nan wanda ita Annabi Ibrahim alaihi salam yake diba. Fa walli wajhaka shatr al-masjid harami, ka juyar da fuskarka wajen masallaci mai alfarma, shine masallacin Makka, Alka'aba. To da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk abin da Allah zai bashi yana bashi mai mafifici wanda ya yi kowane. Duk abin da za a bashi, to wanda ya fi kowane Allah yake bashi. Babu wani wuri, wani masallaci mai alfarma kamar Kaba. To shi yasa sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce shi alƙiblarsa to ta zama to mafificin masallacin da ya fi kowane masallaci alfarma, kamar da shi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko Masajidul Harami, sai masallacin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan sai masallacin Baitul Maqdis. Waɗannan su ne manyan masallaci wanda manzon Allah ya ce la tuhaddu rihalukum ila salasu masajida. Ba a shirya tafiya a tafi musamman don wani aiki a cikin wani masallaci ko da wani masallaci in ba waɗannan guda uku ɗin ba. Bisa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba shi mafificin mahuskanta, shine ɗakin Allah, ɗaki mai alfarma. Awwal baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka, wanda yake farkon ɗaki da aka aje bisa duniya, shine farkon ɗaki wanda mala'iku su suna da masallacin da suke ibada da shi a sama. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala saboda sai ya umarce su da su zo su gina wani masallaci irin wannan masallacin wanda suke ibada da shi a sama, to su zo su gina wa mutane shi a nan duniya. To sai suka zo suka gina shi daidai santar masallacin na wanda ake cewa Albaitul Ma'amur, Baitul Ma'mur. To sai suka zo suka gina shi. An ce inda daga can daga sama za a sauko masallacin ya faɗo, to daidai santar Kaba, bisa Kaba zai faɗo daidai wa daida shi Baitul Ma'mur din. An ce kullum mala'iku 70,000 suke zuwa su yi dawafi a wurin, sai su tafi, to kuma ba su sake dawowa har abadan abada. Kuma wasu ne wanda suka yi na rana suka zo, suka yi na safe za su zo 70,000 70,000, ko duk wanda suka zo suka tafi ba su sake dawowa. Su kuma mala'iku ba mutuwa suke ba, duk suna nan suna ta ibada. Amma duk wannan ladai ƙarshe Allah zai sanya ta ga al'umma manzan Allah, ladan su duka za a sa ta gare mu. To shi Allah, manzan Allah na zaɓa mai abin da ya fi kowane, shi za sai aka zaɓa mashi alƙibla da wadda ta yi kowane mafuskanta inda za a fuskanta shine ɗakin Allah. Kamar da aka zaɓa garin da aka haife shi, garin da ya fi kowane gari. Aka zaɓa mai garin da zai hijira, garin da ya fi kowane gari inda zai hijira ya koma zuwa gare shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka zaɓa mai addinin da ya fi kowane addini. Aka zaɓa mashi al'umma da ta fi kowace al'umma. Aka zaɓa mashi littafin da ya fi kowane addini, ya fi kowane littafi girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Komi sai Allah ya tace mai ya bashi na daban, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ba mu juma'a ko ga juma'a, manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ba su yi mama hasada su Yahudu sai akan abubuwa guda uku. Alal juma'ati, ko juma'a wadda mu muka ɗauke ta, su kuma suka kita. Sannan kuma sai alƙiblar da aka ba mu, ita wannan alƙiblar, to su nema mu hasadarta don mun Allah ya ba mu abin da ya fi kowane. Sannan kuma sai amin a cikin sallah ƙarshen Fatiha, to wannan ma su nema masu da tan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma za ka ji mutane ba su son yin amin din, ko gajiya suke ko ga hadisin Bukhari da Muslim shi ma, Wanda in liman ya ce amin, ya gama kashin wala dhalin ko to ku ce amin, domin fa innahu man waqa min huta min malakati zuwa zunubu, domin wanda amin din shi ta dace da amin din mala'iku, to za a gafarta mai dukkan zunuban shi gaba ɗaya. Wanda amin din shi ta dace da amin din mala'iku, za a gafarta mai zunuban shi. Ana son amin ɗin nan ta wajen bayan fatiha. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa haisu ma kuntum, duk inda kuka kasance ko inda kuka fuskanta, to fa wallu wujuhakum shadarahu, ku juyo fuskar ku in za ku yi sallah wajen shi ɗaki mai alfarma, shine ɗakin Allah. Shi yasa aka so ko zama ko wani abu to mutum ya fuskanci gabas. Shi yasa an ce Shehu Tijjani, Allah kara masa yadda, wato bai taɓa yin kaki ya tofas gabas ba, bai taɓa ba, kuma bai miƙe kawon shi santa gabas. In zai miƙe to sai dai ya juya. Amma dai wannan dai abubuwa ne irin na Shehu Tijjani, ya ka ɗauki abubuwa masu tsanani da yawa ƙwarai da gaske, bai ɗauka yan sako-sako, radiyallahu anhu. To kallon gabas yana ɗaya ga cikin ibada. Na wa innal ladzina utul kitaba, hakika waɗannan waɗanda aka ba littafi, aka ba su littafi, to Yahudu da Nasara kenan, la ya'lamuna, hakika wallahi tabbas sun sani, annahu, shi wannan juya wadda aka yi daga Baitul Maqdisi aka koma kallon Ka'aba, ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, aka koma harami, to sun sani alhaku gaskiya ne daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sabitu wanda yake matabbaci, min rabbihim, daga ubangijinsu. Sun san akwai wannan cikin Attaura. Duk waɗanda suke su malaman su, su Yahudu da Nasara, sun san hakan gaskiya ne, amma suka ɓoye wa su mabiyansu, suka ɓoye masu. Wa mallahu bigafilin amma ya'malun. Amma dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba mai rabkana ba ne, ba mai bari ba ne, bayan mantuwa. Wato kasan in abu ya ma yawa, ga wannan ga wannan, sai ka rabu kan ga wani ko ka shafa ga wani. To Allah Tabaraka wa ta'ala wani abu bai mantar da shi wani abu, wani abu bai shafa'ar da shi wani abu, wani abu bai sa ya rabu kan daga wani abu ya mance da shi tabaraka wa ta'ala. Amma ya mulu ga duka abin da suke aikatawa su waɗannan Yahudu, da wannan ɓoye gaskiyar da suka yi, da waɗannan abubuwan da suke mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to duka Allah ya sani da shi. Wala in ataita allazina.
وإن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulallah, wala in ataita allazina utul kitabi kulli ayati, su waɗannan waɗanda aka ba littafi, Yahudu da Nasara, da za ka zo masu bi kulli ayatin, da dukkan wasu ayoyi, wasu hujjoji na wannan juya alƙiblar daga arewa a koma kudu, duk hujja za ka zo masa da ita, duk wata aya, wata alama da za ka zo masu, duk in za ka zube musu su, to ba za su yadda ba. Mata biyu kilka ba za su taɓa bin alƙiblar ka ba, su yadda. La tukuni la tu wani zura an qaumin la yu'minun. Duka waɗannan hujjoji da wasu gaɗi ba su amfani ga mutanen da ba su yi imani ba, ba su yi masa amfani, ba za su ba alƙiblar ka ba ya Rasulallah. Dukkan ayat za ka zo masa ita, bi kulli ayatin ala sidqika, bisa gaskiyarka, to mata biyu kilka ba za su bi alƙiblar ka ba. Wai ba dan ba su sani ba ne, a ina da Kawai saboda ƙiyayya, saboda shi kawai ba za su ba. Hasada min inda an fusin ba da mata da kuma haq. Hasada game da makaranta hadisin ko manyan abin da ke hasada waɗannan abubuwa. Wa ma anta bi tabi'in qiblatahum, kai ma kuma ba za ka bi alƙiblar su ba ya Rasulullah. Baitul Maqdis ko to ba za ka bi ba. Wannan alƙiblar da Allah ya zaɓa ma, to ita ce alƙiblar ka. Mu daga nan muna cewa gabas ko, tunda mu muna yammacin Makka, wanda suke kuma daga can gabacin Makka kuma suna ce mata yamma, alƙiblar suna yamma. Wanda suke daga kudu su kuma su kalli arewa, wanda suke daga arewa kamar ita Madina sai su kalli kudu, za kudu ake kallo. Shi yasa aka ce nan inda mizabur rahmati yake, wannan azur din na Kaba, to daga arewa yake haka. To an ce nan daidai inda yake nan sante, to da za ka yi ta tahiya ba ka karkacewa, to daidai raudan manzan Allah, daidai santa wajen ƙirji manzan Allah za ta kama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi wannan azurin na kawo na ce shi mizabur rahmatu ko azurin rahama, aure ne muhimmi. In ka ji za ka ga bayan Allah suna da gangantar zama wannan wurin nan, to daidai nan, to daidai inda raudan manzan da za ka yi tafi ba inda za ka karkace, to ba inda zai karkace sai daidai inda manzan Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daidai rauda na za ka same shi. To su dai ba za su wuta ka ba, to kai ma haka ya Rasulullah, mata bi ta bi gilatahum, kai ma ba za ka bi alƙiblar su ba sallallahu alaihi wasallam. Haza qat'un li damihi, wannan yankewa ne ga tsammanin shi manzon Allah fi islamihim wajen kuma dogon hadisi da cikin Bukhari ko na Abu Sufyan, wanda shi Hirakal ko da yake masanin taurari ne, yake wasu maganganu cewa lalle wani abu ya bayyana, ba shakka wani abu muhimmi ya bayyana na annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai dai kawai suna kin shi ne ko kawai saboda hasada, hasada min inda an kusa, saboda hasada da take a cikin zuciyarsu sai suka kafirci. Kuma abin mamaki, wannan shine sauri ba wurin zuwa saƙon bubukuwa da Yahudawa nan da ke nan cikin Madina, gehen Madina, garuruwan Madina suke zazzane, sun zo ne tare annabi. Iyayen iyayen iyayensa sun ga musu nan ne inda annabin ƙarshen zamani zai hijira. To tun yan kwarori suka wa hijira suka dawo nan, dan annabi ya zo iske su nan su amshe shi, su amshe shi. Amma wa kanu min qawli sai su guna alal ladzina kafaru ko falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Allah ce fala na talahi alal kafirin. Ka wani abu abin da ya dace da wannan sai suna tun kakannin kakanni har shagube kuke ma wasu, annabin ƙarshen zamani ya kusa ku yi maganin su. Amma kuma wannan abin da kuka sani shi din da wanda kuka sani sai ga shi ya zo, kuma sai kuka kafirci. Allah ce amma da Allah la'anci kafirai, fala an la yahzal kafirin bi ta masaro bi an kusahum ko in ya kafaru ma anzala wa bagaya ne zuwa fila man sha man ibadi. Duka dai ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin cewa lalle sun san annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma ba mai wannan sufar sai shi ne dai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna ɓoye gaskiya. To Abdulsalam, shi Abdullahi bin Salam ya san shi, ya ce yadda ya san shi ma bai san ɗan shi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhaqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Ya Rasulullah, alhaqqu gaskiya dai kamar rabbika fala takuna min al-mumtarin, gaskiya daga Ubangijinka take, kai kuma annabi ne na gaskiya, abin da ka zo da shi Qur'anin nan gaskiya ne. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka zama daga cikin masu kokonto ya Rasulullah. Ya ta sallah ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Allah ya rantse da sunan shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya da kawani. Allah ya rantse da Alqur'ani cewa kai Muhammadu kana daga cikin manzanni sallallahu alaihi wasallam, kana daga cikin manzanni. Wa kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Ko Allah ya isa shaida tsakanina da ku kan abin da na zo muku da shi da ni din, cewa abin ne daga Ubangijinku, ni daga Ubangiji ne Allah ya turo ni in zo muku da wannan saƙon in karanta muku ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ke sai ta abubuwa daban-daban sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhaqqu min rabbika, hakika gaskiya ce daga Ubangijinka ya Rasulullah. Fala takunanna, kar ka sake ka kasance nuna tauhidi ko kamar fala takun min al-mumtarin, amma za ka zo da nuna tauhidi. Fala takunanna, kar ka sake ka kasance min al-mumtarina, daga cikin masu kokonto sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da mu ake ba, da mu ake, mu kan ba mu cikin masu kokonto. To duk annabin da zai zo sai ya yi bishara da manzo Allah ko kamar da ya ce ana bishara ta Abi Ibrahim, ni addu'a ko Abi Ibrahima wa bisharatu ko akhi Isa, ni addu'ar Annabi Isa, addu'ar Annabi Ibrahim ce, addu'a ce ta Annabi Ibrahim wadda makaranta ba rabbana wa rasulun wa rasulan min yatlu alaihim wa ayatika wa alkitab wal hikmata wa zakkihim. Kuma ni bushara ce ta Annabi Isa wa bashiran bi rasulin ya ti min ba'di yasmuhu Ahmad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ya ce wa bisharatu ummi, abin da kuma ni albishir ne abin da mahaifiyata ta gani, ta ce ta ga wani haske ya hito daga jikinta wanda ya haske mahudar rana kuma ya haske mafaɗar rana. Ya ce to ni albishir ne guda uku sallallahu alaihi wasallam, albishirori ne guda uku: addu'a Annabi Ibrahim, albishir Annabi Isa, da abin da mahaifiyata ta gani. Sai da Aminatu, Allah ya kara mata yadda. Shi ni dai ban sani ba, amma ni ban taɓa ganin wata mata mai suna Amina cikin wannan karnin na manzon Allah ban ba ita ba. Amintatta sanda ake wasu sunaye Salma, Arwa, Hindu, amma ita Allah ya ce wannan kusa mata Amina. A gaiba, a karha, ko an shirya ko ba a shirya ba, ya jefa masa cikin zuciyarsu iyayenta ku sa mata Amina ko Amina, to daidai ne. Amina, amintatta, amintatta. Kila dai ko akwai, ni duka daga wata Amina amma da ita ba. Amina sai mahaifiyar manzon Allah, babansa Abdullahi, Abdullahi bawan Allah, da an sa mashi wani suna sai dole aka canza shi. Halara ba ta yadda ba, ta turo ta Bluetooth ko ta zanda, dole sai ka ji wannan sunan ba shi ya sami Abdullahi, saboda mi zai haifi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai mutum wai kadara an yi to shi hidin mike riba shi in dai ba da manufa ba. Kullum mutum ya zanna yi magana ya hidi, kai ka san da manufa. Hadisi da a cikin Musulun, amma ya kashe aya da ba manzo Allah aka gama ba, da an tuno ayi ko iyayen manzo Allah kaza kaza, ko kunyan hidi mutum bai ci. Ai ba ladabi Yanzu dan Allah in ka hidi maza Allah daɗi zai ji? Kaddare a kaddara, wa iyazu billah, azallahu ajaran, suna ciki sai ka hidi, to dan Allah mi manzan Allah zai ji? Daɗi ko akasin daɗi? Ko baban wani mutum ne, babban mutum, ya taɓa sata, ko sai dai inda ka zana ka ce ya baban shi barawo ne. Dan Allah so ke sa ta da wannan labarin ko kiyayya? Kiyayya ke sa shi. Ko wa ainihin da an kula aibin kalilati, ko wani tubdil masawiya, ai idaniya ta soyayya ta ƙauna ita ko ya aibi take, amma idaniya ta kiyayya ita ko ba abin da take bayyanawa sai aibi. Shi wannan kamar kana cewa wallahi ku rabu da Muhammadin nan, ku ban like mai iyayen shi ma kun ji suna wata wai ya zubillah. Da Allah mu bai musulunta sai yana so ya samu ya bi annabi shiga aljanna, sai ya ji cewa ai iyayen shi ma suna can ya kasa kai su. To me ke daɗi? Ko hadisi Hammad ibn Salamata wanda Ibn Taymiyyah ce, wannan ibn wannan wane ne, Imam Az-Zahabi ko ya ce saduqu wa lahu awhamu kasiratun wa manakir. Yace mutum ne yana da gaskiya, amma fa yana da hadisai hammun karul hadisi yana da shi. Yasa Muslim kadai ke da ruwaya, bai da ruwaya ko dai cikin Bukhari. Bukhari baya kabda hadisin shi. Shi Allah da ya tabaraka wa ta'ala cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Mu ba mu wata al'umma azaba har sai mun aiko masa da manzo, sai in sun ki. To da Allah, su wane ne manzannin Abdullahi da Amina? Wane ne manzan su? Ba su da manzo, babu. Wa ma kunna mu'azzibina, Allah ya ce cikin Qur'ani, mu ba mu kasance ba mu nema wasu mutane ko wata al'umma azaba ko wani mutum hatta na basa rasula, har sai mun aiko da manzo ya gaya musu. Ita kuma Makka tana cikin wanda bata taɓa yin manzo ba. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum gafilun. Ya Rasulullah, mun aiko ka dan ka zo kai wasu mutane da ba taɓa zuwa kai musu wa'azi ba, wani manzo bai taɓa zuwa cikin su ba, to canza ka. To su wanne ne manzannin Abdullahi da Amina? Wani ne manzan su? Wala wannan ahlakana bi azabi min qablihi la qalu rabbana la arsalta ila rasulan fa nattabi'a ayataka min qabli an nazilla wa nakhza. Da dai mun halakar da su, ya Rasulullahi, da wata azaba kamun aiko manzannin da muka aiko, ko kai ko wasu, to da lahira da sai zo suna da hujja akan Allah Tabaraka wa ta'ala, da cewa Ubangiji, to me hana ka aiko mu da manzo? Me ya hana ka aiko mu da manzo kamun wannan ranar da muka kaskanta muka wulakanta? To na aiko, ba su da bakin magana. To su ita Aminatu da Abdullahi, wani ne manzon su? Ba su da manzo. Da ahlul fataratin da ba manzo, ba manzo, to su ba a magana su, lamarin su kawai na auren Allah, lamarin su na auren Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma mutum har ya zama shi kamar shi kaɗai ya haddace cikin sunan manzo Allah, wai an ɗauko alƙawari da duk alƙawarin aka ɗauko na da abin da ka jirga manzo Allah ka yi sai wannan hadisi. Ba akwai hadisai da yawa? Akwai su da yawa. In dai hadisin da yake cikin Bukhari, duk da mu'allaka ne, na Abu Lahab, duk Litinin daga 12 dare ta yau Lahadi, In an shiga Litinin kenan ko daga huduwa alfijir, ko tsari na musulunci ko, to har zuwa huduwa alfijir na jibi Talata za a daga mai azaba cikin kabari saboda yanta Suwaiba, saboda ya yanta Suwaiba. Kuma bai yanta kawai an zo an ga mai shi Suwaiba ta zo ta ga mai matar dan uwanka ta haihu, dan dan uwanka kenan ko dan dan uwanka, matar kananka Abdullahi mahaifin Muhammadu. To matar Muhammadu din ta haihu, tunda Abdullahi kanan shi tunda yi masa Allah. Me aka samu? Namiji. Sai ce to na yanta ki. Shi ya yanta ta kan namiji, ba kan Rasulullahi ba. Dan kila ma da an san Rasulullahi ne, kila bai yanta ta. Ako me aka samu? Namiji. Ya ce to na yanta ki. Amma a haka ta yanta, ya yanta ta akan an samu namiji, an haihu lafiya, an samu namiji. Ba ya san sunan shi Muhammadu ba, ba ina tunanin ko in ya girma wani manzo ne za a yi ba. A'a, kawai matar dan wace da ta haihu lafiya, an samu ɗa namiji. Tukuncin zai mata da albishir ɗin ta ga mai ya yanta ta. Amma duk Litinin ake daga mashi a cikin Sahih Bukhari. Amma su da suka haife shi sai su kasa cin wannan albarkaci. Ina fata an fahimta. Su da suka haife shi, su da suka haife shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma sun kasa cin wannan suwa daga musu, su zai su je wuta. Amma Abu Lahab, wanda har zagin manzo Allah ya yi, shine farko ma gina da har zagin sayyidina Rasulullah. Ha sura akai mai tabbata da Abi Lahabin wata, irin zagin da ya ma annabi, irin zagin da Allah ya yi. Amma saboda ya yanta Suwaiba, Suwaiba bai washi da ta zo ta yi mai albishir cewa matar Abdullahi ta haihu, ko matar Abdullahi ta haihu, an haihi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ta ma san sunan shi, kawai me aka samu? Namiji. Shi da kina yan taki nan harami ta samu take ga ya ji daɗi. Kamar yadda na ce, shi a matsayin shiga yadda yake, kila da ya san in yi girma da ce shi Rasulullahi ne, kila da bai yanta ta, ko da bai. Kuma Abbas ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ji hadisin da cikin Bukhari ne ko, yake cewa wai dan uwan babanka, babbanka Abu Talib, me kai mashi ne? Me kai mai? Irin yadda ya wahala da kai ya kare ka, in har zancen cewa bai cika da imani din ba shine ya rinja, to me kai mai? Ba na abin da ya amfani da kai ya Rasulullahi. Ya kare ka, ya hana kafiran nan su taba ka ya Rasulullahi. Me akwai abin da ya kare da shi? Mazalla ya ce ina same shi tsakiyar wuta, amma na hiddo shi daga cikin wutar, baki ɗan takin kawai shi ne kaɗai ce. Don Allah, in haka ta Abu Talib ɗin ko da suna cewa ya musulunta, to ko dai mu ɗauke shi a haka, ya ci wannan arzikin, ya ci wannan arzikin, amma iyayen manzo Allah su kasa ci. Su ma an gaya masa kiya su kai su ko nan ba san ma me aka yi ba. Abdullahi cikin manzo Allah wata 2 rasu. Amina shi manzo Allah na da shekara 4 ko 6 ko ta rasu mahaifiyar shi sallallahu alaihi wasallam. Abi abi kafin na ɗin nan hadisin nan, babana da babanka suna wuta.
Yana nihin irin sa Abu Lahab ɗin nan da suka ki imani da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ne ake magana game da makaranta nan. Su Laraba suna ce ma yan uwan uba baba, yan uwan uba suna kiran su baba. Kuma shi ma maza Allah ya fi ko ya ce ba ku san dan uwan mutum da aka daure an kamo asara Badarin ɗin nan, wanda aka kamo riba yaƙi a Badar, Abbas na ciki. Dama ya gama sai ce Abbas na ciki, an taho da shi, in kun gashi kan ku kashe shi. Dole taho ake da shi, dole bai taho da ne ya kama ba. Wani daga cikin sahabai, Allah sa ka masa da alkhairi, Allah ya kara mishi kusanci da manzon Allah, ya ce to mu ya umarce mu mu kashe namu, shi ce ka a kashe dangin shi, radiyallahu anhu. Da aka daure shi ya ta jin nishin Abbas. Wani sahabi ya lura maza Allah sai ya kwanta sai ya tashi, sai ya kwanta sai ya tashi. Ya zo ya Rasulullahi, ya me ke damunka? Ya ce ba ku jin daurin da kuka yi ma dan uwan babana Abbas? Ba ku ji, ba ku jin nishin shi da yake? Shi kenan sai je sai aka sassauta mai daurin, sai aka kwance shi, daurin ba mai zahi ba. To da ya je shiru, ya zo ce ya Rasulullahi, an masa sassauta mai. Sai manzala ce to duk sauran ma ku sassauta musu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kila ma sauran yake ji, ku bi su ma ku sassauta musu. To sai manzo Allah sai ya bace, ya ce ba ku san dan uwan baban mu zama baban shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, Allah biya bukatun, Allah ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya shaye mu dukkan musibu da dukkan fitinu. Allah zana da ƙasar mu lafiya. Abubuwan suke damun ƙasar mu, Allah ya mana maganin su. Allah ka raba mu da wahala duniya da lahira, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali da arziki mai yawa. Allah ka ba mu ƙasar mu ɗauki, Allah ka ba mu ƙasar mu ɗauki. Wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da za a yi gobe Litinin, Allah sa a yi lafiya a tashi lafiya. Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Matasa, wanda zai zaɓe je zaɓe, amma ya guji tada hitina ko raunata wani. Wani hadisi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa abubuwa na asara da yawa. A ƙarshe sai ce in gaya muku wanda ya kowa asara, in gaya muku wanda ya kowa asara. Suka ce bala ya Rasulullah, gaya mu. Ya ce man ba akhirata hu duniya gairi, wanda ya sai da lahira shi ya ɓata lahira ta dan duniyar wani ne, shi ba ma shi ba ma, sai je ya kashe wani ko ya bugi wani da sanda kawai saboda duniyar wani. Shi ya ɓata lahirar shi saboda duniyar wani. Wannan ya yi kowa asara. Man ba akhiratu hu dunya gairi, wanda ya sai da lahirar shi saboda duniyar wani. Kai ba kai za ka yi ba, wani ne zai yi da shi da 'ya'yan shi. To mene ne ka bata rayuwarka, ka bata rayuwarka ta lahira saboda shi? Shi in yayi kila kuma abin nan an yi, an yi, an yi, amma har mutane suke hankalta. Ka kai wani ya dawo ba da kai ke ya ɗauko wani daban da shi ke kamar al'adar siyasa ce. Da ya duk wanda aka da shi da ya yi ci amfanin wani za a ɗauko shi. Za ke kamar bokitin da ake yasa rijiya, kasan da an gama an kai ga ruwa an kwale mara kyan mai kyan yanzu sai a ɗauki wannan sai a aje, sai a je sai a so guga kasuwa. Shi ba da shi za a ɗebi ruwan ba, shi a kai shi wahala. Kawai ka zaɓi wanda ya yi ma a cikin zuciyarka, ka zaɓe shi, ka zaɓe shi. Amma dai wani ya baka ƙwaya ka sha, ka bigi wani ko ka zagi wani, ka ci mutuncin wani, ka saba da Allah saboda shi.
Kuma ba tabbas za ka ci amfanin nan. Kaga sau kai ka bata da Allah saboda duniyar wani ka kai ba kai ba ba kai ba duniyar wani. A hazan lahu a jarar Allah sa a yi lafiya a tashi lafiya. Kuma tunda ana ta yin rijistar zaɓe, wanda duk bai rijistar zaɓe ya ƙoƙari ya yi. Mutanen kudu suna nan suna ta yin ta kamar hauka, kamar hauka. Akwai wata ya ƙasa, wata ya jiha, na ji wani da aka hiddo, wata ya jiha ce yan miciciya, ba ta yi lokacin gama biyu ba dan kila ba ta kama lokacin gama dan Katsina ba, amma suna da wajen ƙuri'a 400,000 da wani abu. Amma an ce jihar Kano waɗanda suka yanzu ba su wuce 200,000 ba da wani abu. Muna nan kwanci a zo a yi, kowa je, kowa ya je ya yanki katin nan wanda ake katin zaɓe, wanda bai da shi ya riƙe, ba sai da za ta kama ba. Ko in daga za a ja ita za ta raba gardama. Amma dai yanzu halin da muke ga yadda mutanen kudu suka yi ta, in daga za a ja to sai ta Allah ba gida ma sai ta Allah ba tabbas. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya zama da mu lafiya. Allah sa a yi lafiya a tashi lafiya.